أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ya ƴan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Huɗubar mu, taken huɗubar mu na yau shine baka makara ba, komai ka fara yanzu. Baka makara ba, komai ka fara yanzu. Wannan karin magana ne da Hausawa suke amfani da shi ga mutumin da akwai abun da ya kamata ya yi tun yana ƙarami ko tun yana da dama, amma bai yi ba. Cewa kada ya fidda tsammani, kada ya karaya, zai iya yi in dai da sauran rayuwarsa. Shi ne ma'anar baka makara ba, komai ka fara yanzu. To amma kafin mu je ga haka, daman kun san kowane lokaci muka zo buɗe wannan, muka zo yin gabatar da wannan huɗuba, mukan buɗe shi, kuma mukan buɗe ta da yin addu'a ga malaminmu, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, game da halin da yake ciki na larura ta same shi da jarrabawa. Kamar yadda kowa ya sani, kuma yanzu yana neman, wato ana masa jinya, kuma insha Allah ana samun sauƙi. Haka muna roƙon Allah ya ba shi sauƙi, Allah ya sa shi jarrabawar, Allah ya sa kuma wannan jarrabawar ta zama ta daga cikin manyan ayyukansa na alheri da za a auna ranar gobe kiyama. Mu ci gaba da addu'a kamar yadda muka faɗa, wannan wata ne na addu'a. Mun yi dogon bayani game da muhimmancin addu'a cikin wannan wata a cikin huɗubar da muka yi ta Juma'ar da ta wuce. Saboda haka ba sai mun sake maimaitawa ba. Wannan wata ne na addu'a. Saboda haka dama ce gare mu mu ci gaba da addu'a kamar yadda muka yi addu'a a wancan azumi, kuma Allah ya amsa mana. Saboda kuma da ƙarfin gwiwa cewa insha Allah Allah zai amsa mana addu'an da muke yi. Allah ya amsa mana. Kuma kamar yadda muka saba, dama akwai shimfiɗa guda biyu da muke yi, kuma za mu yi su a gajarce saboda mun yi su wajen sau biyu ko sau uku, amma dai muna yi ne don tunatarwa. Ɗaya shimfiɗar akan rayuwa ta duniya, siyasar mu ta Najeriya. Ɗayar kuma akan rayuwar mu ta addini a matsayin mu na musulmi. Bari mu fara da na wanda na ambata da ƙarshe, wato game da rayuwar mu ta addini. Mun faɗa cewa shi wani addini, mutum yana gane cewa idan aka yi wani abu ko aka faɗi wani abu a addinin musulunci, mutum yakan gane cewa shin wannan addinin musulunci ne ko ba addinin musulunci ba ta hanyoyi guda huɗu. Ta farko ita ce, shin Ƙur'ani ya zo da wannan abun? Na ɗaya kenan. Na biyu, sunnar Manzon Allah ta zo da shi? Na uku, sahabbai sun aikata shi ko kuma sun fahimci abin da kai ka fahimta? Waɗannan hanyoyi guda huɗu su ne ake fi gane me addinin musulunci, me ba addinin musulunci ba. Duk abin da ka ga an yi, ko wani ya ce maka yin shi yana da kyau, sai ka sa shi akan wannan mizani, kan wannan sikeli. Sikelin gane abin da yake musulunci ne ko ba musulunci ba shine waɗannan abubuwa guda huɗu. An fahimta? Daga kowace mu riƙa auna abubuwan nan guda huɗu. Duk wani abin da ya zo mana kuma ga wani yana yi ko kuma wani ya ce yin shi da kyau, to shi kenan sai mu auna shi akan wannan mizani. Wani mizani kuma a fili yake, abu ne mai sauƙi: Ƙur'ani, Sunna, aikin magabata ko kuma sunnar magabata. An gane ko? Sunna kuma ta ƙunshi aikinsu da faɗin maganganunsu. An gane ko? Waɗannan su ne hanyoyin da ake gane abu musulunci ne ko ba musulunci ba. Ina jin ana fahimtar wannan ko ba wata matsala akan wannan. Sai batun rayuwarmu da muke ta siyasa a Najeriya. Mun ce ma shi ɗin ma yanzu nan gaba duk wanda zai zo a wannan zaɓe da za a yi nan gaba na 2027, shekara ta 2027, duk wanda zai zo ya ce mana yana son a zaɓe shi, yana son mu goyi bayan shi a matsayin mu na 'yan Najeriya, to abin da za mu fara nema a gare shi ne fitar mana da ƙayar da take damun mu. Me ƙayar da take damun mu? Wannan matsala ta tsadan kayayyaki da rashin zaman lafiya, wanda tushensa me shi ne janye tallafin man fetur. Saboda haka duk ɗan siyasan da zai zo ya mana siyasa ko wata jam'iyyar da za ta zo ta yi mana campaign, to kullum mu riƙa gani shin me manufarta game da tallafin mai, me manufarta, me take shirin yi a kai, shin za ta bar shi a ci gaba da yadda ake ciki, a ci gaba da tsadar rayuwa da halin ƙunci da rashin kwanciyar hankali, ko kuma a'a za ta janye shi a samu walwala, za ta dawo da shi kai nake nufi shi wannan tallafi don mutane su samu sauƙin rayuwa. Domin manufar shugabanci ita ce ta samar mutane sauƙin rayuwa. Duk shugabancin da ba zai samar da sauƙin rayuwa ga al'umma ba, wannan shugabanci la'anannen shugabanci ne, bai da kima wajen Allah. Saboda haka duk wani shugabanci tun da yake ta hanyar siyasa ce ake shugabanci, kuma 'yan siyasa ne suke zuwa suna cewa a zaɓe su, duk da cewa shi kanshi tsarin gurɓataccen tsari ne, ba dama an gina shi ne bisa adalci ba, amma dai ya zama larura da shi ake amfani da shi a Najeriya. Saboda haka mu yanzu abin da ya fi damu a Najeriya shine wannan matsala ta janye tallafin mai, shine ya ja mana duk matsalolin da muke ciki na yanzu, ko kuma mu ce muhimman matsaloli, manyan matsalolin da muke ciki na yanzu, wannan matsala ita ce ja mana janye tallafin mai. Saboda haka ina jin a satin 2 da suka wuce har Malam Ya'u ya kawo sharaɗin cewa duk wanda ba wai sai mun jira lokacin zaɓen yayi ba, yanzu mu mai da hankali kan me akan waɗanne manufofi jam'iyyun nan suke tafiya a kai. Shin jam'iyyar lokacin da suke maganganu ko suke kamfen suna maganar tallafin mai? Sai mu kasa kunne mu ji suna maganar dawo da tallafin mai, kowace jam'iyya da wadda take ci da wadda take hamayya, akwai wanda yake maganar dawo tallafin mai a cikinsu? To in babu, kenan ba su damu da rayuwarmu ba. Na ɗaya, ko mu nemi ko mu samu wata jam'iyya wanda yake ƙarama wanda ba a santa ba, amma tana da wannan manufa na dawo tallafin mai, a mara mata baya, ko kuma ma a ƙirƙiro wasu jam'iyyu, tunda yake tsarin mulkin ƙasa ya ba kowa 'yancin kafa ƙungiya. An fahimta ko? Saboda dole mu za mu tsamo kanmu, za mu tsamo kanmu ne kuma ta sanin waye za mu zaɓa ya je wannan wajen da zai mana gyara, domin aikin shugabanni da 'yan majalisa, musamman ma 'yan majalisa na tarayya da na jiha, aikinsu shine tabbatar da ganin cewa sun gabatar da waɗansu dokoki da waɗansu ƙudurce waɗanda za su sauwaƙa wa mutane rayuwa. Aikinsu kenan, ba wannan su je su riƙa raba kayayyaki ko shinkafa ko taliya ko ba shi ba ne aikinsu. Wannan suna yi ne kawai saboda neman farin jininsu, amma abin da yake aikinsu wanda tsarin mulki ya ɗora musu shine su tabbatar cewa sun yi doko, sun kawo wasu tsarace-tsarace da ƙudurori waɗanda za su kyautata rayuwar al'umma. In kuma sun ga gwamnati tana tafiya ba daidai ba, su dawo da ita bisa hanya. In ta ƙi dawowa, su kore ta. Wannan fa shine aikinsu, amma ba sa yi, ba sa yi. Sai ka ga cewa wai in shugaban ƙasa ma ya zo majalisa, wai kowa zai miƙe tashi ana yabon shi, ana masa waƙa. Wannan Najeriya ina ka ga wannan hayaniya? Ana masa waƙa, ana yabon shi. Ku 'yan majalisa da kuke kuna da ƙarfin tumɓuke abin nan, tsige shi daga mulki. Tsarin mulki ya ba ku wannan dama, amma wai shine ku zama maroka. Don ya shigo ciki kuna happy birthday, happy birthday. Wani irin wakilci muke da shi ne a cikin Najeriya? Haka nan gaba wakilan da za mu zaɓa dole su zamanto suna da manufofi sanannu wanda mu mun san cewa za su inganta rayuwar. Kuma manufa ta farko ita ce Dawo da tallafin mai. Mun tafi akan wannan, insha Allahu, ƙila za mu fara samun sauƙi na halin da muke ciki. An fahimta ko? Wannan shi ita ce shimfiɗan da muka ce dama za mu riƙa yi akan siyasa ta Najeriya. To, bari mu je kan maudu'inmu, shine batun a taken da muka ce baka makara ba, komai ka fara yanzu. A wannan batu da za mu yi kuwa batu ne wanda yake yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda batu ne wanda yake duka rayuwa gaba ɗaya kansa ta ginu, ta duniya da ta lahira. Shi ne mai wannan batu? Ilimi. Ilimi. Ilimin ma musamman muna son ne mu mai da hankali kan ilimin manya, ilimin yaƙi da jahilci. Kun san dai akwai wani shiri a nan ƙasar, an jima da gabatar da shi, shekaru aru-aru suka wuce, wai sunansa Yaƙi da Jahilci. To, na yaƙi da jahilci ɗin nan ba wanda ya cancanci ko ya fi dacewa ya yi riƙo da shi, ya kama shi hannu gamgam kamar musulmi. A nan mun ce ilimi, ilimi ya shafi kowanne iri, amma musamman mu muna za mu yi magana kan ilimin addinin musulunci. Amma ilimi kan kowanne yana da amfani, don kamar kogi ne, wannan zai, kowa zai ɗiba gwargwadon abin da zai ɗiba ya amfani da shi, wani zai ɗiba ya wanki, wani zai ɗiba ya sha, wani zai ɗiba ya yi bayi a gonarsa, wani zai, ga su nan abubuwa da yawa za ka iya yi da ruwa ko kogi. To haka ilimi yake, kamar ruwa ne, kamar kogi ne, kowa zai zo ya ɗiba ne gwargwadon abin da yake son ya yi. Amma ilimi na addini shi ba wai kawai kowa zai zo ya ɗiba gwargwadon abin da yake buƙata ba, a'a, wajibi ne akan kowa. Ilimin addinin musulunci wajibi ne akan dukkan musulmi. Amma wannan matsalar an yi sako-sako da ita, duk da cewa ga kwaɗaitarwa mai yawa ta fuskoki daban-daban da musulunci ya yi game da ilimi. Ga hadisin nan da ke cewa shi mai ilimi, mai karatu, Allah yakan sa dukkan halittu su riƙa nema masa gafara. Mala'iku na sama da mutum da aljan da ƙwari da tsuntsaye a sama da kifi a cikin ruwa suna nema mai ilimi gafara. Saboda mai darajar ilimi. Saboda darajar ilimi. Kuma saboda muhimmancin ilimi ko kuma koyon karatu da rubutu, wanda yake shine musamman muke so mai da hankali a kai. Ayar da ta sauko a farko a cikin ta Ƙur'ani ita ce mai Iqra. Aka ce manzo Allah kai karatu. Don manzo Allah ya tashi ne cikin al'ummar da ba ta rubutu, ba ta karatu. Al'ummar da ba ta, al'ummar Larabawa a lokacin ba sa rubutu, ba sa karatu. Wato baya daga cikin tsarin rayuwarsu. Shi yasa ma komai nasu da tarihinsu da menene yawanci a baka ne. Babu shi a rubuce. In dai ba waɗanda littattafai suka zo da su kamar Ƙur'ani da sauran littattafai da suka gabata ba, aka samu cewa babu labarinsu, sai dai na baka, kuma na bakan nan akan iya kuskure a cikin ba da shi, akan iya ƙarawa a cikin ba da shi, akan iya ragewa a cikin ba da shi. Saboda me? Ba a rubuce yake ba. Saboda haka manzon sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin wannan al'umma ta Laraba wadda ba ta rubutu, ba ta karatu. Shi yasa farkon abin da aka fara ce masa shi ne yayi karatu. Iqra, iqra na ya ƙunshi karatu da rubutu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Malaika Jibril farkon abin da ya masa wahayi kenan, ce kai karatu. Shi ilimi ko kuma karatu da rubutu, ba don shi ba da abubuwa da yawa sun lalace, an manta da su, ba a san ma dangantakarsu ba, a san muhimmancinsu ba. Mu ɗauki shi kanshi addinin musulunci, Ƙur'ani. Ƙur'ani shine littafin da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah ya bar mana, ya ce mana mun riko da shi ba za mu ɓata ba.
Yana daga cikin babban dalilin da ya sa Ƙur'ani ya zo mana zuwa yanzu yadda muke da shi, yake hannunmu, shine ta hanyar rubutu. An rubuta shi. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake saukar masa da wahayi, akwai masu rubuta masa Ƙur'ani, ana kiransu kuttabul wahyi, masu rubutawa. Idan an Manzon Allah sa a zuciyarsa ya karanta, sai su rubuta, saboda mai muhimmancin rubutu. Wannan rubuce-rubucen da suka yi na Ƙur'ani su ne aka haɗa ya zama Ƙur'ani cikakke, ana gadar da shi kakanni zuwa iyaye zuwa jikoki har zo gare mu. Wannan Ƙur'ani da yake gaba muke karantawa ta hanyar mai rubutawa. Domin sai an rubuta za a karanta. Mutum ma ba zai haddace Ƙur'ani ba sai ya karanta shi a rubuce. To kun ga babban abin da babbar mu'jizar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce Ƙur'ani, shi ɗin ma sai da aka rubuta shi kafin ya zo ya zama abin da za a yi riko da shi, abin da za a ko shi za a riƙa komawa gare shi idan ana cikin ko jayayya, ko kuma ana so a yi nasiha, ko kuma ana so a san me addini. Tilas sai an koma ga Ƙur'ani, kuma Ƙur'ani na rubutu ne ya kawo shi har zuwa yau. Ba da haka ba da ya ɓace. Littattafai da yawa sun ɓata, tarihi da yawa ya ɓata, alaƙoƙi na mutane da yawa sun ɓata saboda mai ba a rubuta ba. Ana fahimta ko? Saboda haka, haka ma sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma Manzon Allah ya umarni kan a rubuta sunna. A rubutu bai da muhimmanci da Manzon Allah bai yi umarni kan a rubuta sunna ba. Yace a riƙa rubuta da ya ce ba abin da ya fito daga bakin shi nan sai gaskiya. Yace a riƙa rubutawa. To shi ne aka rubuta duk wannan littattafai da kuka sani na hadisai, su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Nasa'i, Ibn Majah, Musnad, dukkan su gaba ɗaya rubutu ne, albarkacin rubutu ne har sa muka same su a yau. Muke karanta su. Kuma da suna rubuce. Saboda me? Saboda muhimmancin rubutu wajen adana tarihi, wajen adana ɗabi'u da halaye da alaƙoƙi na al'umma. Kai, duk wani abu ma da ka sani, in dai ana son na gaba su yi amfani da shi, sai an rubuta shi an ajiye shi. Ko da wani abu ya shafi kiwon lafiya ne, rubuce-rubuce akan medicine suna nan, rubuce-rubuce akan kimiyya da fasaha suna nan, rubuce-rubuce akan, ga sunan tarihi, duk ga sunan, sai an rubuta shi kafin wasu su amfana. In ba rubuta shi, mutane ba su amfana ba, ko kuma za su amfana kalilan ne. Shi yasa ma Allah ke cewa, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Duk wanda Allah ya nufe shi da alheri, su zai bashi ilimi na addini. Wanda shi muke dama muke so mu mai da hankali a kai. In Allah ya nufe ka da alheri, to zai baka ilimin addini. Amma ilimin addini na haka ake samun shi? A sai an yi karatu da rubutu. Sai an koye shi ta hanyar karatu da rubutu. Mun ce kada mutum ya ɗauka ya girma ko shekarun sun yi nisa, saboda haka shi bai da abin yanzu ya wuce shi, ba zai iya koyar rubutu da karatu ba. A'a, bai wuce ka ba. Ai a ƙasar nan ma lokacin da aka gabatar da shirin yaƙi da jahilci, ai ba nan an gabatar da shi ga yara ƙanana ba ne. Manya ne wanda suka manyanta, ba su iya karatu da rubutu ba, shi aka gabatar da wannan. Kuma wannan ba sabon abu ba ne. Zamanin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin musulunci, da yawa daga cikin sahabbai, ko ma mu ce yawancin su ma, banda irin su Sayyidina Ali, dukkan su manya-manyan masu shekaru ne. Su Sayyidina Umar, su Sayyidina Abubakar, dukkan su wajen su shekarun su 40 da wani abu ne. Wasu ma sun wuce haka, su kamar su Abu Sufyan, sun yi shekaru, suna shekaru, amma me suka fara koyan karatu a lokacin da rubutu, suka koyi Qur'ani, suka koyi hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har girma bai hana su neman karatu ba, girma bai hana su koyan karatu da rubutu ba, saboda mai muhimmancin sa. Shi Qur'ani nan kanshi ba ka fahimce shi ba maka iya karatu da rubutu ba. Ba ka fahimce shi ba. Haka hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka iya fahimtar su ba sai ka iya karatu da rubutu. Don haka a matsayinka na musulmi wajibi ne ka koyi karatu da rubutu.
Ba wai kawai ka riƙa zuwa wajen majalisin karantarwa ba. A'a. Majalisin karantarwa yana da shi, wa'azi ake yi a wurin. Ba na ɗaukar takarda ba na ce maka wannan shine alif, wannan shine ba, wannan ba haka ake ba, shi ba ne. Wannan majalisul ilm, majalisu na ilimi su ake, a nan ne ake samun wannan karatu. Amma za ka je a yi nasiha ko public lecture ko za a yi a masallaci kamar da ake yi nan kullum, wannan bai isa ba, sai ka je ka ɗauki alƙalami da takarda ka koyi karatu da rubutu a gaban malami, in dai fa kana son ka fahimci addinin Musulunci. Saboda haka jama'a, waɗanda suke zuwa nan majalisi da waɗanda suke zuwa karatuttukan nan da ake a nan na wannan majalisi, ba shakka suna da ilimi mai yawa a ƙwaƙwalwarsu wanda ake fitarwa ake bayarwa a nan wajen. Kusan kamar jami'a ce. Wani ilimin da za ka samu a nan ko ka je jami'a ba ka same shi ba. Ba ka same shi ba. Amma me matsalar da waɗansu suke fama da ita masu zuwa wajen wannan karatu, wasu sun shekara 20, wasu sun yi 30 ma suna wannan makarantar, ba su je sun koyi karatu da rubutu a rubuce ba. Ba su koya ba. Alhali wajibi ne ka koyi karatu da rubutu. Saboda me? Ya kamata a ce musulmi duk wani littafi na addini da ya ɗauka zai iya karanta shi. Zai karanta shi, zai iya ɗaukar Lahallari ya karanta, zai ɗaukar Ashimawi ya karanta, zai ɗaukar wani littafi na harshe, lugha ko na nahawu ya karanta, zai ɗaukar Qur'ani kowane feji aka buɗe masa ya karanta. Ya abin da fa ya kamata musulmi ya zama kenan. Domin shi wani addini ana gina shi ne bisa hujja, abin da yake a rubuce a Qur'ani ko sunna. To a ce kana da ilimin abubuwan ma ka koya a nan, an koyar da kai shekara shekaru kana da shi, amma ba za ka iya kare abun ba. Ba ka iya karatu rubutu ba ka iya karewa ba. Za a kai ka wani wajen ba ka iya kare shi ba. Ko kana so kare ba za ka kare ba. Saboda me? Za ta ka hujja. In kana da karatu da ilimi, sai ka ce a cikin aya kaza, sura kaza ta Qur'ani, aya kaza, Allah ya ce kaza, kaza, kaza. A cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, ka duba Buhari, ka duba Muslim ko sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kaza. Ma abin da shafi fiqhu ne kace ka duba ko Allah ne ko shi ga abin da aka rubuta. Amma in baka da karatun fa, sai a gure ka, ka sani baka isa kare ba. Kamar da wani ba Allah nan yake faɗa, Malam Umar yake cewa wani lokaci za ku tsaya kuna jayayya da wani mutum, gashi ka fi shi gaskiya, amma kuma tunda ba ka iya karantawa ba, dole ka ja masa Allah isa. Ha? To ka fi shi gaskiya, ba ka saka kure shi ba, ba ka saka kare abin da kake ikirarin ka sani ba. Ya kamata a ce ka san duk abin da ka sani a addini za ka iya kare shi, tunda ka yarda da shi ko? To ya kamata a ce kana da matsayin da za ka iya kare shi, kuma ba ka iya kare wani abu ba sai ka yi karatu da rubutu. Sai ka karatu da rubutu. In dai kuma wani mana ne, kuma manzara ma ya ce duk wanda ya sai man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama wata hanya na neman ilimi, ilimin nan kuma kamar yadda muka faɗa ba a neman sai da karatu da rubutu. To sai Allah ya sauwaƙa masa hanyar zuwa aljanna. Saboda me? Zai sauwaƙa masa fahimtar addini. Sai fa ya sauwaƙa masa fahimtar addini. Daga Qur'ani yana karantawa, ba wai yana karantawa kamar na gargawa ba, yana fahimtar me Qur'ani yake faɗa. Ya kamata musulmi ya san haka. Ya ɗauki hadisi yana karantawa, ya kamata ya san me manzo Allah yake faɗa. To wannan kuma ba za ka iya shi ba, za ka san shi ba sai ka je ka yi karatu. Kar ka ce wai ka kai shekarunka sun yi yawa ko ka girma. A'a, karatu ba masa girma. Min al-mahdi ila lahad, daga haihuwa har zuwa mutuwa karatu ake. Ni mai ba karewa. Shi na ko wani magabaci ma yake cewa kai, ina ma Allah zai bashi abin da shekarun da Annabi Nuhu yayi don ya samu ya yi ta karatu. Ya ce amma ya san ko waɗannan shekarun ma duk ba za su ishe shi ya samu ilimin da yake buƙata ba. Shekaru 1000 babu 50. Kenan kaga yawan shekaru baya nuna cewa ba ka yi karatu ba. Duk sahabbai kamar da muka faɗa, sahabbai da yawa daga cikin sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam manya ne kuma sun yi ilimi.
A halinsu na girma sun yi karatu, sun koyi karatu da rubutu. Lokacin da musulmai aka yi yaƙi, yaƙin Badar, aka kamo kafurai bayin Ƙuraishawa, aka kawo su Madina. Daga cikin hanyoyin da aka ce su fanshi kansu shi aka ce su koya 'ya'yan musulmi karatu da rubutu, ta za su fanshi kansu. Kuma dai arna ne, amma aka ce su koya musu karatu da rubutu saboda muhimmancin karatu da rubutu. Duk wanda zai yi, in yayi sai ya fanshi kansa. Su manyan kuma suka dukufa suna ta karatu, so koyi karatu da rubutu. Ba su haka kawai ba, kowanne zai ɗauki Ƙur'ani, zai ɗauki littafi ya karanta, zai iya rubutawa. Amma mu muke jira, mu muke jira, musamman wanda suke yin majalisi. Gaskiya bai kamata a ce ba a sa mutum ya shekara 20 ko 30 yana wani majalisi, amma kuma ba zai ɗaukan Ƙur'ani a buɗe mishi tsakiyar Ƙur'ani ya karanta ba. Bai kamata ba. Ko kuma buɗe mishi littafi na lahallari ko na wani littafi na addini ko na tauhidi ko na abu, a buɗe mishi tsakiya ba zai karanta ba. In yi haka ya cuci kanshi. To amma tunda har yanzu da sauran numfashi, ko da sauran ka minti 1 ko 2 ko 3 ka dukufa, Allah zai buɗe maka hanya, kuma Allah ya san manufarka, za a baka abin da ke buƙata. Saboda kana ji hankalin waɗanda suke wannan majalisi da waɗanda suke sauran mu nesa, dukkan musulmi ya kamata a ce idan ya ɗauki Ƙur'ani ko ina ka buɗe mishi zai iya karantawa. In dai musulmi ne kai, kana son ka fahimci musulunci, ka tafi kan musulunci yadda ya kamata, to ya kamata a ce ka iya wannan. Shi yasa wa gwani turawa ɗin idan sun karɓi musulunci, sabbin musulunta ba sa zama sai sun je sun koyi meye musulunci, har larabci suke koya. Akwai wani a nan shekarun baya can a nan Yankari Game Reserve, bature ne, ya fahimci musulunci a can ya karɓa. Da ya karɓa ya ce to shi ba zai yiwu a ce ya karɓi musulunci sa'an nan littafin da ya fi kowanne a muhimmanci a musulunci sannan bai iya yarensa ba, yaren littafi. Me yaren littafi? Larabci. Sai tafi Masar. Ya tafi Masar, ya je ya koyi larabci, ya koyi ilimin addini, ya dawo. Yadda labarin yake ya zo mini shine lokacin Malam Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, yana karantarwa a masallacin Gwallaga. Ya zo ya je ya same shi a wurin. Bayan sun gaisa, sai suna larabci da shi, yana musu larabci, suna magana da larabci. Bayan ya tafi, sai mutanen da suke masallaci suna tambaya ma Sheikh Jafar, wannan balarabe daga ina yake? Sai musu, ba balarabe ba ne, bature ne. Zuwa ya je koyi, ya ce ba zai yiwu a ce ya zama musulmi sannan bai iya larabci ba, addinin harshen addininsa bai iya ba, ya ce ba zai yiwu ba. Shi ne je Masar ya yi shekara 2, 3, 4 ne ya koyi karatu, ya koyi larabci. Ya ce bature ne. Har masu ya ma musu gori, ya ce amma ga kuna an haife ku, iyayenku da kakanninku musulmai, amma ku yi karatu ba, karatu da rubutu ba. Ai baka yi kanka adalci ba a ce ba ka yi ɗaukan Ƙur'ani ya karanta ba, abu da feji ya karanta ba, za ka iya ɗaukar littafi na hadisi abu da muka feji ya karanta ba. Ka yi kanka adalci matsayinka na musulmi, harshen addininka, harshen Ƙur'ani, harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, harshen hadisansa, sunnarsa, harshen duk littafin da aka rubuta a kan addini nan, duk a cikin me aka rubuta ne? Daga larabci ne. In ka ga wani sai da an yi translation, kuma yawancin fassara ba ta ɗaukan ma'anar hakikanin ma'anan abu da ke cikin ainihin littafi. Za ka samu an samu matsala, ko shi kanshi wani mai rubuta ko mai fassara bai fahimci abin yadda ya kamata ba, sai ka an samu matsala wajen fassara. Amma in ka kai kanka iya fa ka karanta, ka tsira daga wannan. Saboda ka ba ka makara ba komai ka fara yanzu. Nan ba na mantawa, shekaru an yi yunƙuri ya fi so ɗaya, ya fi so biyu na buɗe azuzuwan yaƙi da jahilci, wanda muke kiransa a nan azuzuwan manya. Kun san tun lokacin High Islamic suna nan Jahun aka buɗe sashi Na karatun manya aka sa ranar Asabar da Lahadi, duk wanda yake so ya koyi Larabci da sauran darussan addini ya riƙa zuwa, saboda tunda magidanta suna da shagulgula da yawa a gabansu, za su je su nemo abinci a iyalansu, za su je harkar gona, su je harkar kasuwanci. Ba su a ce kullum su zo kamar yara da yake su ba sa komai, kullum za ka tura yaron ka ya tafi da safe ya dawo ci abinci, ba wani abin da yake nema. An gane ko? Aka ce to an keɓe musu ranaku biyu, Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadin ma kuma na jin gaba ɗaya kwata-kwata bai fi awa 4 ba na karatu. Da safe alal misali daga ƙarfe 9 ko 8 zuwa 12, kafin azahar dai an gama. So biyu a sati. Amma wallahi mutane haka suka bar makarantun nan suka mutu saboda ba sa zuwa. Da an taso wu kaman da gaske. Mutane suka yi rajistare, aka fara zuwa. Shikenan mutane kuma sai suka manta da abu. Sai makarantun suka mutu. Azuzuwan suka mutu, azuzuwan yaƙi da jahilci, azuzuwan manya da ake faɗa. Na mata ne ya ci gaba, da yake mata su suna da lokaci kila. Suna sun ci gaba. Wanda yake yawanci mata ba wai kaji wai suna zuwa karatu saboda wai saboda muhimmancin karatu a gunsu ba, saboda su fita waje ne. Da yawa daga cikinsu. Amma dai nasu ɗin ya ci gaba. Amma me yasa na manya ba zai ci gaba ba? Me yasa? A buɗe yaƙi da jahilci. Za ka karanta da kai, ba kuɗi za ka biya ba. Kyauta aka buɗe waɗannan azuzuwa. Aka samu malamai suna karantarwa. Ana koya, a koya maka tun daga alif ma baka iya ba, tun daga alif a koya maka yadda za ka karanta, yadda za ka yi rubutu, ya koya maka yadda za ka karanta Qur'ani, har da tajwidi, yadda za ka karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk an gabatar a wannan wuri. Me yasa aka ki? Kuna jin farko ko? To kaji. Amma ƙarshen ta ina azuzuwan suke? Babu. Aka yi ta raguwa, aka riƙa raguwa, tun daga mutane 30 suka dawo 20, suka dawo 15, suka dawo 10, suka dawo 5, wani lokaci biyu, malami ma ya zo, wani lokaci ba kowa. Kuma fa wannan fa amfanin kanka ne fa. Wa za ka amfana? Ilimi wa zai amfanar in ba kai ba? Kai zai fara amfanarwa kafin ya amfanar da wani. Me yasa kuke tura 'ya'yanku suna karatu? Saboda muhimmancin ilimin. Saboda muhimmancin ilimin. Kuma in kana ilimin ma, in ɗanka ya zo ya yi je makaranta ya dawo, in bai gane wani abu zai yi tambayan ka. Amma baka sani ba fa. Me za ka ce masa? Alaikum salam. Akwai dalilin da yasa ba a ci gaba kan yaƙin abin nan ilimin manya ba, saboda me? Ba ba shi muhimmancin da ya kamace shi ba. Misali, inda boko ne, sai ga ɗan cikinsa suna da suke gwagwarmaya akan boko. Eh, yana makaranta, ɗansa ma yana makaranta. Eh, wani kuma ba ma haka ba. Yanzu ku duba, ɗauki ma'aikatan gwamnati. Ko shi suna cikin kwasa-kwasai. Sun tafi workshop a nan, sun tafi ƙarin ilimi a can, sun tafi neman certificate a can, sun tafi neman digiri a can, neman doctorate a can. Kullum har mutum ka ga kai shekara 60 yana neman karatu. Amma ba na addini ba fa. Mana addini ba zai ba ruwansa. Kai ka ce shi bai damu da musuluncin ba. Ka damu da abin da yake iyakacin sa rayuwar duniya. Ga abin da zai amfane ka duniya da lahira, ba za ka ji ka yi ba. Duniya da lahira zai amfane ka. Kuma shi za a tambaye ka wani ilimin da ake ta turmutsutsi a kai, ba shi ne aka za ta tambaye ka kai ba. Akwai abin da ake kiransa fardu ain. Akwai abin da ake kiransa fardu ain. Fardu aini shine abin da dole ne kowa da kowa ya da kansa, ba wanda zai ɗauke wani. Don ɗanka ya iya karatun Ƙur'ani ko ya iya, bai zai ɗauke maka ba. Dole ne kai ma ka koya ka iya. Ko za ka iya ɗaukan Ƙur'ani ka karanta, an maka rubutun Larabci, Larabci za ka iya karanta. Amma yanzu wani ko ajami kai masa na Hausa ba zai iya karanta ba. Kuma kakanninsa musulmai ne, iyayensa musulmai ne. Ko kila tura yayansa masu sun haddace Ƙur'ani. Amma shi bai iya karatu ba. Wani abin kunya ne. Kuma bai dace ga musulmi haka ba. Bai dace ba. Ya kamata mu farka, mu ji koyi wannan addini, domin da ilimi ne ake kare addinin musulunci. In ba ka da ilimi ba ka iya kare shi ba. Ko da ka sani ba ka iya kare shi ba, sai ka da ilimi. Ilimin nan kuma dole ne a same shi ta hanyar karatu da rubutu. Haka ko wani lokacin Boko Haram, farko farkon Ba Boko Haram ba, farko farkon karantarwa Muhammad Yusuf. Kusan da yana zuwa kowane sati a nan Bauchi, ya zo ya karantar da ɗaliban da ya tattara ɗin, ya koma. To, a cikin ɗalibansu akwai masu farauto mutane. Kun san farauta ko? Akwai waɗanda aka kallafa musu farauto wasu daga cikin wanda suke kan hanyar sunna. An gane ko? Kamar almajirai, kamar ɗalibai da suke kamar wuraren da ake koyar da sunna, ciki har da nan wurin, suna farautan mutane. Sai suka sa ni cikin wanda su yi farauta. Shikenan sai ɗaya daga cikinsu, ina gida, sai ya zo ya sallama. Na ya sallama sai na fito, na san shi. A nan gidansu da nan a nan ne ma Muhammadu Yusuf da yake sauka. Ya zo da littafi a hannunsa. Ya ce ya zo ne mu tattauna, yana so ya kawo mana hujjan abin da suke kai da tafiyar da suke da su Muhammad Yusuf, tunda ya ga cewa mu ba mu yarda da wannan tafiyar ba. Sun ce, ka kawo hujja ne a cikin? Sai ya ce eh. Sai ce to, a karanta min buɗe, karanta min wurin. Sai ai ka sani ban iya karatu ba. A'a. Yanzu kai ka ɗauko hujja, baka iya karatu ba, kana son karanta maka kenan hujjar ka ko? Sun ce ba, in ce haba, ba ka kanka adalci ba. Ce wani ya zo ya sa maka, har ya sa alama a wurin. An sa alama inda zai karanta min ne. Na ce ni ba zan saurare ka ba sai ka karanta min hujjar ka. Ai ka zo da ita. Haka shi kenan ya ji kunya ya karkaɗe rigar sai tafi. Amma haka da ya iya karatu ba, sai karanto min, sai mu yi tanazu. In ya so wanda ya fi ƙarfin hujja shi kenan sai ya yi galaba. To haka a ce, ashe kenan mutum yana buƙatar mai ya iya karatu da rubutu don ya kare abun da yake yadda da shi. In ka yadda da abu, zama to cewa kana da karatun da za ka iya kare shi. Kuma ba ka iya wanda ba ka samu wannan ba sai ka yi karatu da rubutu, ka yi jahilci. Mutane da yawa cikin jahilai ne. In ka bi su ta addini, suna da jahilci addini. Ba wani nufin gaba, ba su addini gaba ɗaya ba. A'a, ya kamata ka san addini, ka san hujjojinka, kuma ka iya kare hujjojinka. Wannan shine cikakken sani. Me yasa kake sallah? Ina sallah ne saboda Allah ya umarni. A ina Allah ya umarni? A Qur'ani. Wace aya? Sai kawo shi, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ga sunan ayoyi birjik na sallah. Ka kawo kana kan wani abu, kana riƙe hannun dama kan hagu a cikin sallah. Wani ce maka, "Me hujjarka?" Ka ce akwai hadisi a Buhari. Ka kawo masa hadisin Buhari din. Cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana yin sallah yana ɗora hannun dama kan hagu, ka kawo masa riwaya, ka faɗa masa littafi, ka gama da shi. Amma idan kuma ka kasa fa, ka yi gashi kana yi, kuma ka yarda cewa abin da kake ne daidai ne, amma baka iya karewa ba. Ba ka iya karewa ba. Kuma addini na addini ne wanda yake neman hujja da kariya. Ba za mu iya kare shi ba sai muna da ilimi. Ilimin nan kuma na karatu da rubutu. Saboda dukkan addinin musulunci duka gaba ɗaya ya zo da ta hanyar karatu da rubutu. Shi yasa manzo Allah da farko mara aka ce masa kai karatu, ikra. Kuma saboda darajar karatu, manzo Allah madaukakin sarki ya yi ta rantsewa da abubuwa na karatu. Abubuwa na karatu. Kamar wattur wa kitabin mastur. Nun wal qalami wa ma yasturun. Duk ga sunan saboda mai muhimmancin karatu da rubutu. Saboda haka yan uwana musulmi, musamman waɗanda suke ganin sun yi manyanta, ko ba baka manyanta ba, in dai kai baka iya karatu da rubutu ba, kana kiran kanka musulmi, to ka je ka fara koyon karatu da rubutu. Kuna iya, ya kamata ma a ce waɗansu sun daga cikinku an haɗa kai a ƙirƙiro wannan, a dawo da wannan aji na manya. In ya zo ɗauki nauyin malaman da su karantarwa, don wataƙila mutum shi ka san ba zai samu daraja abu ba sai yana biyan wani abu. Boko na ba biyan kuɗi ake yi ba. Amma da haka sai ga idan an ce za a dakatar da ɗan mutum, mutum ya hankali sai tashi, bayan fa biya yake yi. To me yasa ku ba za ku haɗa kai mutane 10, 20, 30, A buɗe aji, ku samu malamai biyu ko uku, wannan ya karanta da Larabci, wannan ya karanta da Qur'ani, wannan ya karanta da hadisi da tarihi. Musamman mutum koyon karatu da rubutu yana da muhimmanci. Kar ka zauna haka kawai, shikenan ka san abubuwa amma ba ka karewa ba. Dole ka iya karewa. Addinin Musulunci ya son kariya. Mai yinsa yana son ya san yana yinsa bisa hujja, kuma zai iya kare hujjarsa. Ana fahimta ko? Saboda haka na ƙarfafa mana gwiwa, kada mu zauna haka. Ilimin nan, addinin nan, ilimi addini ne. Shi ilimi addini ne. Saboda haka ya kamata mu san auna addini, kuma ba ka iya sanin addinin Musulunci ba sai da karatu da rubutu. Komai yawan zuwa wajen karantarwa da kake yi ko majalisi, ba za ka taɓa fahimtar yadda ya kamata ka fahimta ba sai ka iya karatu da rubutu. Ta yadda za ka iya karanta Ƙur'ani a koyaushe, ta yadda za ka iya karanta hadisi, ta yadda za ka karanta littattafai. Ba wai sai ilimin ka kai na wane da wane da wane ba. A'a, ka dai ka iya karanta da rubutu da rubuta. Insha Allah in kai wannan za ka fahimci abubuwa da yawa fiye da abin da kake zaune haka yanzu baka san su ba. Na malam haka daga hannu. Waɗansu girman kai wani ba su kai ba. To amma me amfanin girman kai? Me amfanin girman kai? Ai ba sai kana da abu za ka yi ka nuna girman kai a kai. Yanzu ba, yanzu talaka idan yanzu yana girman kai, ai bai dace da shi ba. Saboda babu da girman, amma mai kuɗi girman kai za a ce to kila saboda yana da kuɗi ne, ko ba haka ba? To amma kai da baka da komai ka zo ka yi girman kai. Shi mai ilimin ma kansa an hana shi girman kai. Mai ilimin an hana shi girman kai. To balantana kai da baka da ilimi, mai amfanin girman kai? Mai girman kai da mai ilimin nan da za ka yi, wa za ka amfana? Kanka za ka amfanar. Saboda haka wajibi ne mu gane wannan halin da muke ciki. Ba zai yiwu mu ci gaba muna zaune haka ba ma karatu da rubutu ba. Sai mun koyi karatu da rubutu yadda za mu ɗauki Ƙur'ani. A ce bature wanda iyayensa kafirai ne ya musulunta, sabon musulunta, ya je ya yi shekara shekaru na koyon karatu da rubutu don ya fahimci addinin Musulunci. Kai kuma an haife ka, iyayenka da kakanninka duk musulmai ne, a ce baka yi karatu da rubutu ba. Wani abin kunya ne. Wala abin kunya ne. Ko bai dace ga musulmi ba. Haka ina kira gare mu, ya kamata mu dawo da waɗannan azuzuwa mu kafa su. Za a samu waɗansu malamai ne su tsara da za a yi a sa ranaku da za a yi, ko da safe ne, ko da yamma ne, ko ran mako ne, duka dai ya kamata ka koyar. In kuma ma akwai wani malamin da ka sani zai ka iya zuwa yana kana da littafinka da bironka da pencil ɗinka da littafinka ko exercise book ɗin, ka je gaban shi ya karantar da kai, ya kamata ka yi a matsayinka na musulmi. In ba haka ba, akwai abubuwa da yawa da ba ka fahimta ba a Musulunci, kuma ba ka zama kana kare addinin Musulunci ne yadda ya kamata ba. Sai da ilimi. Ilimi kuma ana samun shi ne ta hanyar karatu da rubutu. Saboda haka ina ƙarfafa mana gwiwa, ina jan hankalinmu. Wannan matsala mu mai da hankali a kanta. Ba mu makara ba, komai muka fara yanzu. Karka ce wai kai ai ka shekarun ka kaza, sauran ka shekaru nawa ne kaza, wannan duk ba shi ba ne. Ko sauran ka awa 1 ne ko 2, za ka iya ɗau azama da niyyar ci koyon karatu. Kuma insha Allah, Allah zai buɗe maka hanya na koya. Ko da baka shekarunka ba su kai ba, kana da ladan farawa da ladan niyya mai kyau. An fahimta ko? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Cikin malaman da suke zuwa nan daura Najeriya.
Cikin malaman da suke zuwa Najeriya.
Na halarci daura, wani malami ne yake koyar da mu harshen Larabci, yake cewa manzon Allah ya ce mu so Larabawa saboda abubuwa guda uku. Na ɗaya, shi Balarabe ne. Na biyu kuma, harshen 'yan aljanna za su yi magana da harshen Larabci ne. Na uku kuma, abin da aka saukar masa, littafin da aka bashi da Larabci ne.
Qur'ani.
Mu koyi Larabci kuma mu so Larabawa saboda wannan abubuwa guda uku.
Ƙwarai da gaske.
Malaman daura suke gaya mana wannan.
Ya to gani.
Wayi gari musulmi yana kyaman malamin da bai iya ma Turanci ba yanzu. Kawai shi kamar Turanci aka yi wahayi a koya yanzu a Najeriya. Larabci kyamansa ma ake. Wallahi.
Ina so ake.
Abin takaici.
Allah sauke.
Wanda za ka san addini, Allah ya ce, Annabi ya ce, ka guje ma halal da haramun da kuma abin da yake mutashabihi da kuma abin da ya shafi hudud. Ka guje masa ka tsira, ba damuwar musulmi.
Ƙwarai. Haka shi kai shi karatu yanzu wani malami ɗan bidi'a ko wani abu zai kawo ta matsala. Kai ka san ba daidai ba ne, amma ka saka Ka yi jayayya da shi ba, saboda baka da karatun da aka yi jayayya da shi. Na ma rama alaikum salam wa rahmatullah.
Allah gafarta mala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wato alhamdulillah, gaskiya wannan maudu'i na wannan huɗu ba lallai ya dace da shi, saboda gaskiya kamar yadda ka faɗa cewa ba mu makara ba idan mutum ya fara. Mutum zai makara ne lokacin da ya bari shi ɗin na ce masa ai sai kaza, sai kaza, kuma da sauran lokaci.
Ba za ka iya ba.
Abinda abin yake buƙata kawai, abu na farko, mutum ya yi ƙoƙari idan har yana da niyan farawa daga yanzu da ya ji huɗuban nan, ya yi ƙoƙari ya yi tsari akan farawa. Abu na biyu, ya doge akan tsarin komin kashin shi, Komin wahalarsa.
Komin wahalarsa.
Saboda idan muka duba shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ce abin da ya fara sauka shine iqra. Ai lokacin da aka zo aka ce masa iqra din, ai an faɗa irin yanayin da shi kansa ya samu kansa na wahala lokacin da mala'ika ya